DW Duniya mai yayi.
To, in kana so ka kai ni ƙara wurin 'yan Najeriya cewa ban cika alkawari ba.
To ai ba ka ce ba mutane suna laifi ba a yi masu komai ba. To a faɗi waɗanda suka yi laifi da laifin da suka yi, kuma an gwamnati ta sani ta ƙyale su.
Muryar tsohon shugaban Najeriya kenan, marigayi Muhammad Buhari, wanda ya rasu a ranar 13 ga watan Yuli a wani asibiti da ke a London a ƙasar Ingila. Marigayi Buhari ya sadaukar da rayuwarsa domin inganta rayuwar talaka a Najeriya a zamanin da ya mulki, duk da ma irin sukar da wasu suke yi masa na yin adawa da manufofinsa. Shin da 'yan siyasan Najeriya da ma sauran ƙasashe suke tunawa da shi? Sai a biyo mu sannu a hankali domin jin ƙarin bayani a cikin shirin wanda ni Abdurrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa. Yau na zo don na waƙe shiri na siyasa. Siyasa. Allahu ka ban basira na waƙe shiri na siyasa. Siyasa. Shiri ne don ci gabanmu ga duka al'ummar ƙasata. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa. Jama'a ku biyo ni na rera don kowa ya gane siyasa. Shiri ne don 'yan siyasa su ma fa su gane siyasa. Rediyo fa ta Jamani ta shirya don wayarwa.
An haifi Muhammad Buhari a ranar 17 ga watan Disamba na shekara ta 1942 a Daura da ke cikin jihar Katsinan Najeriya. Soja kuma ɗan siyasa, ya riƙe matsayin shugaban ƙasa har sau biyu. Da farko a matsayin shugaban mulkin soji daga shekara ta 1983 zuwa 1985, sannan ya zama shugaban ƙasa daga shekara ta 2015 zuwa 2023 a ƙarƙashin mulki na demokradiyya. Ya da jima yana jinya, lokaci zuwa lokaci yakan zuwa Ingila domin neman magani kafin ma rasuwarsa. Kakakin gwamnatin Najeriya Abdulaziz Abdulaziz ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya riƙa bibiya akan halin da tsohon shugaban ya kasance tun daga lokacin da ya kwanta a asibiti kafin rasuwarsa.
Wato kamar yadda aka sani, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutane ne da suke da alaƙa ta kud da kud ta siyasa da kuma ta zamantakewa. Kuma shugaban ƙasa ba Bola Ahmed Tinubu tun a cikin wato a ƙarshen satin da ya gabata ma ya aika mataimakin shugaban ƙasa ɗin domin ya je ya duba jikin marigayin a lokacin da yake zaman jinya a wannan asibiti. Kuma shugaban ƙasa ya yi matuƙar kaɗuwa, ya wato nuna alhininsa da wannan babban rashi wanda rashi ne ga ƙasa gaba ɗaya, domin shugaban ƙasa Buhari kafin wannan lokaci ma da ya shekara 8 a matsayin shugaban ƙasa na mulkin dimokuraɗiyya, ya yi shugaban ƙasa na mulkin soja a baya, wanda kusan in an haɗa za a iya cewa kusan shekara 10 yana mulkar Najeriya a matsayin soja, mulkin soja da kuma farar hula. Kuma ba za a taɓa mantawa da wato sadaukarwarsa da kuma jajircewarsa wajen ganin an samu haɗin kan ƙasa da ci gaba da kuma wato kyautatawa zamantakewa da kuma rayuwar 'yan Najeriya.
Buhari, wanda ya kwashe sama da shekaru 20 yana yin adawa, ya yi ta fama na ganin ya saita Najeriya akan turba ta gaskiya da adalci da kuma tabbatar da 'yanci da walwala na talaka. Ya kaddamar da sauye-sauye da yawa na tattalin arziki domin ci gaban Najeriya. Sai dai Solomon Dalung, tsohon minista a gwamnatin ta Buhari, ya ce waɗanda Buharin ya baiwa amana su ne suka yaudare shi.
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine mutum ne wanda muka yi siyasa tare da shi har mulki muka zo muka yi mulki tare da shi. Buhari ne mutum wanda yana da kishin ƙasa, yana da kuma tausayi, yana da kishin talakawa da al'umma. Mutum ne kuma wanda in ya yarda da mutum, to idan ka mishi amana baya sake waiwaya ko kuwa ya aza cewa mutumin nan yana iya yin wani abu daban da amanan da ya bashi. A babban matsala da Da na sani da shi shugaba Buhari shine wannan. Idan ya yarda da mutum, to yana aza cewa mutumin yana tunani kamansa. Saboda haka duk abin da ya ce manan da ya danka mutumin baya waiwaya. Wannan kuma shine ya dawo ya zama matsala na shugabancinsa. Domin yawancin waɗanda suka daɗe a gindinsa kuma sun gane shi da wannan, to sun yi amfani da shi su zalunce shi domin aikata abubuwa waɗansu wanda sun zama sanadiyar abin da yawancin mutane suna zargin gwamnatin Buhari da rashin cikawa 'yan Najeriya alkawari.
Tsohon shugaban na Najeriya Muhammad Buhari na daga cikin shugabannin da ake kallon masu adalci wanda bai saci dukiyar ƙasa ba, saɓanin irin abin da ake gani a wasu ƙasashe na Afirka inda shugabanni karin karkata dukiyar ƙasa. Ya kuma daɗe da kasancewa jarumi wanda ya jajirce akan maganar yaƙi cin hanci tun ma tasowarsa. Lawal Nalado, shi ma wani ɗan siyasa a Najeriya, ya ce ya nemi yin koyi da wasu halayen na Buhari na ƙyamar cin hanci.
Allah Ubangiji ya ji kan shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Kamar yadda ya nema a wata interview da aka yi mashi na roƙon jama'a da su gafarta mashi inda ya musu kurakurai, kuma shi ma ya gafarta ma duk wanda suka yi mashi kurakurai. Muhammadu Buhari shugaban ƙasa ne da ba zan iya manta da shi a rayuwata ba. In fact zan iya cewa abubuwa da yawa wanda nake yi wanda jama'a suke nuna suna sha'awa tare da ni, na koyi waɗansunsu daga cikin halayen shi Muhammadu Buhari. Saboda zan iya tunawa lokacin ina matashi na nuna sha'awa ta shiga aikin soja, ni da waɗansu samari wanda suke kusan kai ɗaya tare da ni. Muka samu Buhari lokacin yana Brigadier General, muka ce taimaka mana mu tafi NDA. Buhari ya amsa mana ya ce mu je mu yi ƙoƙari mu rubuta jarabawa. Muka rubuta jarabawa, muna tunanin muna da Buhari, muka faɗi. Muka sake rubutawa, muka faɗi. Muka sake rubutawa, muka faɗi. Muka je muka same shi, ce mu ƙara rubutawa. To sai muka kaman baya son ya taimaka mana, sai muka kira iyayenmu muka ce su je su samu Buhari su roƙan mana shi. Suka je suka samu Buhari. Buhari ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ranan nan ya gwasale mu, ya nuna mana ɓacin ransa. In fact ya gaya mana maganar da ta shiga mun zuciya take kuma aiki tare da ni har yau har gobe. Ya nuna mana cewa in ya taimake mu, mu dan muna yan uwansa, waɗanda ba su da yan uwa a soja fa kuma wa zai taimake su? So da mu tashi mu bashi wuri, mu ragwagi ne.
To amma da tafiya ta yi tafiya a cikin mulki, wasu na ganin duk da irin kuzarin da tsohon shugaban ƙasar yake da shi na Najeriya, wasu masu neman su yi handama sun dabaibaye shi ta yadda wasu suka riƙa jan akalar ragamar. Tahir Gimba, memba a majalisar mashawarta ta jamhuriyar Nijar, ya ce ya daɗe yana yin hudda da Buharin, wanda har wani lokaci yakan ba shi shawara.
An yi rishi dan jagore ne, ni na yi zato ne a cikin wanda sun kai mahalkin da Buhari in ya dawo ga mulkin da ya dawo na 2015 zai abin a zo a gani. Kash, sai mafiyan na kyan mafiyan Najeriya iri irin suka daye shi. Ga shi Allah ya kai shi lahiya lokacin nan da sanyi sai fawo shi ta rage. Kanu har an kai iko dai sai da ta kai ya sauka ba da abin da an kaso a gani ba. Don saboda mulki ƙasashen Afirka kamar Najeriya mai to in ba ka ja wandon a sama ba za ka yi mulkin su ba. Inda kowa da kanshi ne yake Najeriya. Shi ne ko duk yawancin Afirka, duk milkokin Afirka shi ne gana musu ruwa gudu. Ga abu ta so da abu da hanzari da kyaukyawa ya haske tune ga kowa ya murna dawon mulkin Buhari. Ce aka to ai da kare bature ta kare. Da masu gilmin sun ka gilma sun ka danne shi.
Duk dai da irin abubuwan da suka wakana, da yawa daga cikin 'yan Najeriya da ma 'yan siyasan Najeriya sun yarda kuma sun amince. Mariganyi Muhammad Buhari jigo ne mai kwarjini mai kuma kuzari wanda ya samu karbuwa daga al'umma. To amma abin tambaya a yanzu, shin wa zai maye gurbin na Buhari bayansa? Tuma sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin na yau. A madadin dukkanin sauran abokanan aiki, musamman ma wakilinmu na Abuja Ubale Musa, ni Abdurrahman Hassan nake sallama da ku daga nan sashen Hausa na DW.